Barka da zuwa tashar tsakar gida. An sake samun wani bawan Allah da kishiyar uwa ta kulle shi shekara 7 ba ci ba sha sai dai ci najasarsa. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya muka kawo muku bidiyon wani yaro da kishiyoyin uwa suka ɗaure shi a turken dabbobi tsawon shekara 2. Ba abinci sai dai ya ci abincin dabbobin ko kashin su, har ma nasa kashin ci yake. Wanda daga bisani aka kame mahaifinsa da kishiyoyin uwar, shi kuma aka kai shi asibiti don yi masa magani. A yau ma mun sake samun wani labarin mai ɗaga hankali na wani bawan Allah a unguwar Mariri da ke garin Kano. Shi ma kamar yadda rahoto ya bayyana, kishiyar mamansa ce ta ɗaure shi a ɗaki har tsawon shekaru 7 ba ci ba sha sai dai ci najasarsa.
Hankali na mama, na mama ikon Allah.
Subhanallah, sannu na mama. A hankali zai ji ciwo. Sannu na mama.
Na mama ikon Allah.
Sannu ko? Sunan kawa?
Ahmed.
Amma ɗazu ka ce min na mama ko? To sannu.
Kaga, Rike wannan karfan na bayan ka ana tafiya ba za ka rinka jijjiga.
Ka san wani abu? Dan matsa
Amma wani zai zauna da shi a baya ko?
Okay sir. Dan matsa ka ɗaya hannunka ka riƙe nan gefen.
Sannu kaji?
Ka riƙe nan gefen.
Allah ya baka lafiya.
Ka riƙe da ƙarfi.
Allah ya baka lafiya kaji? Dama na ma alƙawari ko? Kuma na cika ma alƙawari ko? Dama na ce ma in Allah ya yarda zan fitar da kai ko? To Allah ya baka lafiya kaji?
Ya fi son a mai da shi ɗakin sa.
Wai ka fi so mai da kai ɗakin ka?
Yace bai manta sunana ba.
Hankalin ya fara dawa.
Baka gode mun ba?
Me sunana?
Ka gode mun? To Allah ya baka lafiya kaji?
Sunana? Wannan sunanta kuma Rahama.
Ni ba. Ni na je na ɗauko ka kaji? Suna na Rahama kaji ko? Allah ya baka lafiya kaji? To sai an ji. To ka tura min dan Allah kaji? Eh, ka tura min to. To shikenan, Allah ya tsare.
A ƙarshe dai an samu nasarar fitar da shi, inda shi ma aka garzaya da shi domin yi masa magani. Da fatan Allah ya shiri iyayenmu mata masu irin wannan baƙin kishi.